Shugaba Tinubu da Kashim Shettima za su sake yi wa APC takarar Muslim Muslim a 2027. Jam'iyyar APM ta buƙaci gwamnatin Tinubu ta bayyana yadda ta kashe tiriliyoyin naira da aka samu bayan cire tallafin fetur. Farashin tikitin gasar Kofin Duniya ya faɗi bayan korar Amurka da Portugal. A cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Jam'iyyar APC ta tabbatar da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a matsayin abokin takarar Shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shugaban ƙasa na 2027. Jaridar The Punch ta rawaito cewa kwamitin zartaswa na ƙasa na APC NWC da manyan shugabannin jam'iyyar ne suka sanar da hakan a wani taro da aka gudanar a Continental Hotel da ke Abuja. Matakin ya kawo ƙarshen raɗe-raɗin da aka shafe makonni ana yi kan yiwuwar maye gurbin Shettima da wani ɗan siyasa daga Arewa. Sanarwar na zuwa ne gabanin wa'adin hukumar zaɓe ta Najeriya INEC na ranar 11 ga watan Yulin 2026 na miƙa sunayen 'yan takarar shugaban ƙasa da na majalisar tarayya. Jam'iyyar ADC ta soki APC mai mulkin Najeriya kan ci gaba da tsare tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i, tana mai cewa akwai shirin ci gaba da tsare shi har sai bayan zaɓen 2027. Sakataren jam'iyyar ADC Bolaji Abdullahi ya ce APC na tsoron irin tasirin da ke gare shi da ƙarfin da jam'iyyar adawa za ta samu idan ya fito, shi yasa APC ke son tsare shi har sai bayan zaɓe. Jam'iyyar ta kuma ce ba ta adawa da gurfanar da duk wanda aka yi zargi da laifi, amma ta yi zargin cewa ana ci gaba da tsare El-Rufa'i ne da nufin hana shi taka rawar gani a siyasar adawa kafin zaɓen 2027. Jam'iyyar APM mai alamar rogo ta buƙaci gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ta fitar da cikakken bayanin yadda aka kashe kuɗaɗen da aka samu bayan cire tallafin man fetur tun daga watan Mayun 2023. Jam'iyyar ta ce duk da cewa an samu tiriliyoyin naira daga cire tallafin, 'yan Najeriya na ci gaba da fuskantar tsadar rayuwa, hauhawar farashin kayayyaki da taɓarɓarewar tattalin arziki. APM ta kuma buƙaci gwamnati ta bayyana adadin kuɗaɗen da aka tara, yadda aka kashe su, waɗanda suka ci gajiyar kuɗaɗen da kuma irin ci gaban da aka samu sakamakon kashe su. Kasuwar hannayen jari ta Najeriya ta zama kasuwa mafi samun riba a duniya a ma'aunin dalar Amurka a shekarar 2026, inda ta zarce kasuwar hannayen jari ta Koriya ta Kudu. Rahoton mujallar Bloomberg, wanda ya binciki kasuwanni 92 na duniya, ya nuna cewa babban ma'aunin kasuwar hannayen jari ta Najeriya ya samu ƙarin kashi 67 cikin 100 tun farkon shekarar nan, yayin da kasuwar Kospi ta Koriya ta Kudu ta samu kashi 66 cikin 100. Rahoton ya kuma ce kasuwar Koriya ta Kudu ta rasa matsayinta ne bayan da ta faɗi da kashi 22 cikin 100 daga ƙololuwar da ta kai a watan Yuni, sakamakon raguwar ƙwarin gwiwa masu zuba jari, musamman a fannin fasahar AI da kamfanonin fasaha. Farashin tikitin wasan kwata final na gasar Kofin Duniya ta FIFA ya ragu matuƙa bayan ficewar ƙasar Amurka da Portugal ta su Cristiano Ronaldo daga gasar. Rahotanni sun ce farashin tikitin ya sauka da kusan kashi 60 cikin 100 daga dala 2,950 zuwa kusan dala 1,200 a kasuwar sayar da tikiti ta TickPick bayan kammala wasannin zagaye na 16. Mujallar Forbes ta ce ficewar ƙasashen biyu daga gasar na daga cikin abubuwan da suka rage buƙatar tikitin, lamarin da ya haifar da saukar farashinsa. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanin su. Shugaba Tinubu da Kashim Shettima za su sake yin takarar Muslim Muslim a 2027. Jam'iyyar APM ta buƙaci gwamnatin Tinubu ta bayyana yadda ta kashe tiriliyoyin naira da aka samu bayan cire tallafin fetur. Farashin tikitar gasar Kofin Duniya ya faɗi bayan korar Amurka da Portugal.
A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.